Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 15. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki na Fito, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce Hajiya Nafisa Mrs. Dan Malikin kawo ta ɗau nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa da ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da ganin ya kawo ya sa Barik ta tashi domin ta ji karan wayanta. Dumban wayanta yi ta ga Yarima na daburcewa ta yi tare da jin tsoron ɗauka wanda ta rasa dalilin hakan. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kasa ɗaukan wayan ta yi har ya tsinke, wani kiran ne ya kuma shiga cikin wayan. Tsoron ɗauka take, sai take ganin kamar zai ga inda take. Da sauri ta juya ta kalli Alhaji Madu da ke kwance yana nishi kamar jakin Kano. Ta ce zan wuce yanzu. Dago da kai yayi da ƙyar ya ce ki bari gobe mana, ko kin kwana ayi babu abin da zai faru tun da kina jini. Ta ce ina da uzuri ne sai ya sa kuma dole in je in aiwatar da shi. Tana magana ne cikin gadara. Alhaji Madu ya ce oke, aikin iya tuƙi ko? Ta ce eh, Allah ya sa motar akwai mai. Ya ce akwai full tank ma. Ɗauko mata leda yayi ya bata, ya ce ga ayabar kin barta a can, baki taho da ita ba. Ya ƙara bata wani ledan ya ce ga tsarabanki. Amsa ta yi tana faɗin kai shine ka kawo min. Tana maganan ne tare da buɗe ledan ta ɗauko ayabar roba ɗaya ta ce na gode, tare da maidawa suka fita tare. Motar ta shiga wanda sit ɗin motar duk akwai leda. Ki ta mata tana murmushi. Alhaji Madu ya ce gaskiya Bariki ya kamata ki bar gidan da kike ki dawo nan. In ma ba kya son nan zan baki wani gidan ki ta zaman ki. Zai ta ce number ta ce mu bar wannan maganan, nan gaba za mu yi, zan tafi. Ya ce oke. Fita ta yi tana tuƙi cikin ƙwarewa, sakin motar take tana sharara gudu domin Allah Allah take ta je gida don ta kira Yarima, don ba ta son kiran sheji tana hanya. Ko da Bariki ta karasa gida, rasa inda za ta yi paket ɗin motar ta yi, domin yau sati sai kiɗa ake yi wanda kwata-kwata ta manta yau ake yin wasa. Don haka daga baya ta faka motar ta ɗauki ledojin da Alhaji Madu ya bata ta yi cikin ɗakinta. Tana shiga ta ajiye ledojin tare da doka ma Yarima kira, har ya tsinke bai ɗauka ba. Dan ɗan jinkirtawa ta yi ko zai ƙara kira, amma ta ce shiru. Ƙara kira ta yi ba ɗaga ba, don haka ta fara tunanin ko lafiya. Haka ta zauna a ɗaki ta ki fita wajen wasa domin kar Yarima ya kira kafin ta koma ɗaki kuma ya tsinke. Haka ta yi ta zama shiru shiru, Yarima bai kira ba. Gaba ɗaya duk sai ta ji babu daɗi ko kaɗan. Nokin ta ji ana mata cikin murya irin ta kasala, ta ce waye? Muryar Habib ta je yana faɗin waye in ban da ni? Tashi ta yi ta buɗe mai ƙofar. Shigowa yana ƙare ma ɗakin kallo kamar wanda yake neman wani abu. Zama yi tare da taɓa baki ya ce oh, ai na ɗauka ke da wani ne a ɗakin kika rufe ƙofa nake jin muryanki kamar an danne ki. Bariki ta ce ka ji da shi. Fuska ya murtake ya ce ke da wa? Ta ce da kai mana. Ya ce to ai wannan rashin mutunci ne, mai ya kai mace jinsin maza, gaskiya ban so ke ɗin shine ba za ki iya faɗa ba. Tsaki ya yi tare da faɗin tsaki ta yi tare da faɗin kaji da shi. Habib ya ce in kin je wani ya ɓata miki rai ai sai ki sauke musu tun a can ba a nan ba. Ana magana kina wani bukarewa kamar budurwa ta ga saurayi. Balik ta ce ni ba ma wannan ba, Yarima ya kira ka kuwa? Ya ce na shiga uku, an fasa aure na. Ya ce zai kira ni ne? Mai ya faru? Ba dai kin ɓata abu ba? Duk a tare ya jefo mata wannan tambayan. Ta ce a'a, na ga kiran shi ne kuma na kira bai ɗauka ba, gashi har yanzu bai kira ba. Habib ya ce au, ashe fushin akan soyayya ne. Ta ce kamanya? Ya ce Bariki, son Yarima ya daɗe da kama ki har abin ya kai dan ya kira baki ɗauka ba, sannan kin kira bai ɗauka ba abin ya dame ki. Wannan shi ake kira soyayya. Bariki shiru ta yi tana ɗan nazari domin magana Habib yana neman sa ta cikin damuwa. Again ga rashin kiran Yarima, ga Habib yana son sa ta tunani. Habib ya ce wani uzurin na san ya riƙe shi, amma na san ai ba zai ga kiran Bariki ya ki ɗauka ba. Murmushi ta yi tare da faɗin to Allah dai ya sa lafiya. Habib ya ce amin, tare da janyo ledan da ke gabanta yana faɗin miye wannan kuma? Buɗewa ya ga ayabar roba, da sauri ya saki Da sauri ya saki suka yi ƙasa. Ya ce, "Mai zan gani, namiji da suna Hajara?" Bariki ta ce, "Abin da idan ki ya gani, ko kina so ne in baki ɗaya?" Habib ya ce, "In yi mai da shi? Bari in mutu maza su kai ni." Bariki ta ce inda nake sawa ke ma Bariki ta ce, "Inda nake sawa ke ma nan zaki sa, tunda duk abu ɗaya gare mu." Habib baki ya saki tare da faɗin, "Bana haka, an ce da tsohuwa ta yi zina." Bariki dariya ta yi tare da faɗin, "Kya ji da shi, in ban da son ganin gulma da ka ganin abu a leda sai a kama buɗewa, ai gashi kin ga abin da bai dace ba." Habib ya ce, "A na gani kam, wannan zandariya haka, na ga abu babba da karama kala kala." Ɗauko katuwar ciki yana taɓawa ya ce, "Wannan ai sai ta kai ma mutum har cibiya." Barik ta ce, "Ko za ki sa mu gani?" Habib ya ce, "Wai meye haka ne? Na ga ke burin ki ga tsiraici na." To ni ba haka nake ba. Nono ne, nono ne, kina da shi, ina da shi, ya ci gare ki shi garan kowa ya ga nasa mana. In madda sabon iskancin mutum sai ya dinga harin na wani. Bariki dariya ta yi ta yi, ta ce, "To me dan na ga abin yar uwa ta mace? Ai ba komai ba ne." Habib ya riƙe kugu ya ce, "O ni Habiba, yau na ga ta kaina. Bariki, wallahi in baki fita hanyar tsiraici na ba, zan karta miki guguwar iskancin da ke kaina." Bariki ta ce, "Oh dai, ko ma dai me, in an isa a buɗe in gani." Habib ya ce, "Bariki, ko dai ke ma kin fara neman mata ne? Naga kin dage sai kin ga tsiraici na. To in ma kin fara, ni bana haka, dan bana cin mata, ni sai maza," in ji Ayaba tana ci tana shiga tana fita. Bariki ta ce, "Ta ina za ta shiga?" tare da sakin dariya. Habib ya ce, "Bariki, wallahi zan karta miki rashin mutunci dai da ke kaina yanzu." Ta ce, "Ya haƙuri ƙawata, gobe Yarima zai zo, za mu gidan nan." Ya ce, "An gama, ki ce mijinki zai zo gobe," tare da sakin guda. Bariki ta ce, "Au, har ya zama mijina?" Habib ya ce, "Insha Allah, ai wannan a rubuce yake." Wani irin murmushi ta saki cikin jin daɗi wanda bata san ta yi ba. Ta ce, "Ta ya zan aure shi ba tare da wani matsala ba?" Habib ya ce, "Ai na faɗa miki, dattawa za mu samu masu ruwan mutunci su zauna a matsayin iyayenki. Kin ga idan aka yi haka an wuce mataki na farko, sannan sai a sami gida a unguwan Kanawa irin dai na talakawa, a matsayin nan ne gidanku." Bariki ta ce, "To idan aka yi bincike fa? Ka san fa dole su yi bincike, wallahi ban son a samu matsala." Habib ya ce, "A da na gani ɗaya nake wannan abin, yanzu har da ke. Gaskiya Yarima ya mamaye zuciyarki. Kar ki damu, na san ko da za a bincike ta wajen sarkin anguwa za a yi, zan shirya komai." Bariki murmushi ta yi ta ce, "Allah ya sa kar abu ya kwaɓe, dan ina tsoro na ga wannan Yariman kamar zai bin kokkofi." Habib ya ce, "Ai koma dai miye, kar ki damu, ni zan shirya komai, in dai da kuɗi ai an wuce wajen." Bariki ta ce, "Haka ne." Habib ya ce, "Yau ba za ki rawan bayan?" Ta ce, "Wallahi babu inda za ni, kar in fita Yarima ya kira ni." Habib ya ce, "A to ni bari in je in dan karkaɗa duwawu in girgije in ji daɗin rayuwa." Fita yayi. Ganin ya fita, Bariki ya sa ta rufe ƙofar ta tare da ɗauko wayar ta ta danna ta ga har yanzu Yarima bai kira ba. Tunani ne kala kala suka cika ta tare da tambayan kanta ko dai wani abu ne. Kwanciya ta idan tana fashin sallah, tunanin magana Habib take da ya ce mata soyayyar Yarima ya kama ta. Ido ta lumshe tana tunanin haɗuwanta da Yarima. Murmushi ta ta saki lokaci ɗaya ta ce, "Gaskiya Yarima ya haɗu, amma hakan ba shi ba ne yake nuni da ina son shi ba. To me yasa kika damu da shi sosai haka?" Duk wannan maganan tana yin ta ne cikin zuciyarta. Jin ƙarar wayanta alaman kira ya sa ta tashi da sauri ta ɗauka. Ganin sunan Honorable Salis ya sa ta saki tsaki, don a zatonta Yarimanta ne, sai kuma ta ga akasin haka. Har wayan ya tsinke bata ɗauka ba, wani kiran ne ya kuma shigowa. Ɗauka ta tare da faɗin, "Hello." Ya ce, "Bariki manya, bariki, ganin ki sai an yi sa'a, in ma an ganki sai kin so ki zauna." Murmushi ta yi mai kama da yaƙe ta ce, "Ya aka yi?" Ya ce, "Lafiya, just call to say hi." Ta ce, "Na gode, ya Abuja? Hope komai lafiya." Ya ce, "Lafiya, sai dai I miss that your sexy body and your sweet HQ." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Dama na san kiran kenan." Ya ce, "To bariki, ke ce ai sai da haka, kin san Allah ya miki baiwa sosai, kullum in dai mutum zai ciki ruwa zuba yake, baki da bushewar HQ."
Kina da ni'ima sosai gaskiya, kin ji daɗi kyan shi ai mutum ya same ki ya killace ki waje ɗaya ya ta cin ki shi ɗaya. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Bariki ba haka take ba, inda ina buƙatar hakan da baka ci ni ba." Ya ce, "Haka ne, yaushe zan ganki?" Ta ce, "Yaushe na bar Abuja." "Kai Honorable Salis, kai ma fa kana da jaraba." Ya ce, "Haba Bariki, kina zuwa fa kika wuce, ke ma kin san ban ji wani daɗi sosai ba. Inda so samu ne mu zauna har na sati ɗaya ko biyu ina baki ayaba, kin ga ai in kika min haka zan gamsu sosai." Ta ce, "Mhm, to yanzu dai zan kwanta, in na samu lokaci zan zo." Ya ce, "Godiya nake, sai na ji ki," tare da kashe wayan. Bariki shiru, Bariki shiru shiru, Yarima bai kira ta ba. Abin ya dame ta, abin ya daure mata kai, ta yi mugun shiga damuwa. Ko dai an gaya mai Yarima wani abu ne? Kai anya kuwa, mai yasa bai ɗauki wayata ba? Mai yasa bai kuma kira ni ba? Anya ba a samu wasu yan iskan da suka faɗa mai Yarima ko ita wace ce ba? In ko haka ne, ta san Yarima har abada ya barta. Tashi ta fara sintiri a ɗaki kamar wata soja mai parade. Mai yasa ban faɗa mishi ko ni wace ce ba tun farko? Mai yasa na mishi ƙarya? Gaba ɗaya ta kasa sukuni, sai kaiwa da komowa take yi. Jin ƙaran wayanta ta yi, alaman sako ya shigo, don haka da sauri ta ɗauka ta ga Yarima ne. Ga abin da ya ce: "Baby, are you still awake?" Da sauri ta yi mishi reply da "Yes, I'm awake." Ko minti ɗaya bai yi ba sai ga kiran Yarima ya shigo wayanta. Da sauri ta ɗauka tare da yin sallama. Amsa ya da faɗin, "My princess, sorry you call me, bana kusa." Wani irin kishi ta ji, hala yana can wajen wacce zai aura. Wata zuciyar shi ta ce ai ba a nan take ba. Ajiyan zuciya ta sauke tare da faɗin, "Ayya, babu komai." Ta ce, "Ya shirye-shiryen biki?" Murmushi yayi ya ce, "Alhamdulillah, muna ta yi, ke ma ya kamata ki zo ki taya ni." Ranta ta ji yana mata zafi, wato shi har murna yake zai yi aure, har da wani in zo in taya shi. To ni meye matsayina? A katse mata tunani yayi da faɗin, "Ya na jikin yi shiru, hope lafiya?" Ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Okay, ya shirye-shiryen walima? Ina fatan kin fara inviting friends ɗinki ko?" Ta ce, "A'a, ai ka ce in jira ka zo mu tsara komai. Dama ina jira ne ka zo mu yi magana. Ni na fi son a fasa walima ɗin." E ya ce, "Okay, as you wish. Good night. Na ga kamar you are tired, so go and rest. Gobe zan aiko miki da sako tunda ba kya son yin walima ɗin. So ba sai na zo ba. Take care." Yana faɗin haka ya kashe wayan. Bariki sururu ta yi tana kallon wayan tana mamaki, mai Yarima yake nufi? Ko dai yayi fushi ne? To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga Yarima Aliyu dai ya kashe waya, daga dukkan alama dai ya yi fushi. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ji yadda za ta kaya tsakanin Yarima Aliyu da Bariki. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin yadda za ku dinga samun abin da muka ɗaura akan lokaci, sannan ku tura ma abokananku. Mun gode.